Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mayafin Sharri, wallafar Hassana ɗan Larabawa. Kukan Na'ima ne ya ƙaru sosai, tana yi kamar za ta shiɗe, amma mahaifinta bai dube ta ba, illa DPO da ya duba ya ce, duk wani hukuncin da ya kamata a yi kar a raga wa Na'ima, domin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Yanzu ina so mu kammala da kes ɗina na satar jaka, tunda jakar ta dawo gare ni, ina da wani hanzari kan maganar kes ɗin. Ya juya ya dubi Rijalu, suka kalli juna. Rijalu ya yi ƙasa da kai cikin muzancin da ya bayyana a tattare da shi. Alhaji ya buɗe baki ya ce, duk da cewa jakar kuɗin da ka satar mini ta dawo hannuna, wanda hakan ke alamta maka kayi jifan gafiyar ɓaidu ne. Amma me kake zato idan na buƙaci a tura kes ɗin mu kotu, wani hukunci kake tunanin za a yanke maka? Rijali ya ɗago kai ya dubi Alhaji, ya yi magana cike da sanyin murya ya ce, don Allah ka yi haƙuri Alhaji, ka yafe min, na tuba, na bi Allah na bi ka, ba zan sake aikata hakan ba, ba zan sake ɗaukar abin wani ba, don Allah ka gafarta min. Muryarsa ta fara rawa, ya ce, dakata, kada mu bar jaki mu daki taiki. Ɗan adam yana da wuyar gane hali, wani zubin lumbu-lumbu ne wutar ƙaiƙayi. Ya ce, na rantse da girman Allah na tuba, ba zan sake ba. A daren jiya Habibullahi ya yi min nasihar da sa na ji na tsani kaina da wasu abubuwa marasa kyau da na aikata. Ya kwaɗaitar da ni kusantar halal da nisantar haramun. Tun daga jiya ban sake jin sha'awar cin haƙƙin wani ba, wallahi na tuba. Alhaji ne ya juyo ya kalle ni da alamar tambaya, na jijjiga masa kai alamar tabbas an yi haka. Ya juya ya sake kallon Rijali ya ce, tuba ta gaskiya ita ce wacce ta cika sharɗan da malamai suka faɗa guda huɗu. Sharɗan kuwa su ne yin nadama akan abin da ya wuce, ƙudurin kan ba za a sake aikata laifin ba a sauran rayuwa, daina aikata saɓan idan a lokacin ana yin sa, idan kuwa laifin ya shafi bayi ne ko kuma cin haƙƙin su, to sai a biya su ko kuma a nemi yafiyar su. Sharaɗi na ƙarshe, a tuba a lokacin da ya kamata a tuba, kafin a sharafa ko rana ta fito daga yamma. A cikin Suratul Tahrim Allah yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi tuba ta gaskiya zuwa ga Allah. Ya jiye numfashi kafin ya ɗora da cewa, don haka idan har da gaske kake zaka bi waɗannan sharuɗan na tuba, ni kuma zan yafe maka laifin da ka aikata min. A take Rijalu ya yarda da abin da Alhajin ya faɗa masa, har da cin laya don ba da tabbaci, ya ce, na rantse da Allah na amince, zan yi taubatan nasuhan, ba zan sake aikatawa ba, ba zan sake yin sata don ciyar da iyalina da haramun ba. Alhamdulillah, Alhaji ya ambata ya dubi DPO. Ya ce, ina son kes ɗin satar jaka ya zo ƙarshe daga yanzu, tunda ni na riga da na samu jakata, kuma wanda ya aikata laifin ya tuba ya bani haƙuri, don haka na yafe masa, a rufe kes ɗin kawai. Ni da Rijalu a take muka saki wani murmushin farin ciki, ya fara godiya cikin murna. Bai yi nisa ba DPO ya dakatar da shi da faɗin, kai saurara, ba neman aure ke da wuya ba, shiga ka fito. Ka gane cewa ba tuban ne mai wuya ba, aikata sharɗan tuban ne wahala. Don haka ina so ka sani, wallahi idan ka sake ka kuma zuwa police station ɗin nan da sunan aikata wani laifi, babu ragayya, babu afuwa, sai na tabbatar an hukunta ka daidai da abin da ka aikata. Don kar ka ga ka tsira yanzu ka ci gaba da aikata son zuciyarka. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Kwarai kuwa, kukan kurciya jawabi ne, in ji Alhaji. Rijali ya karɓe zancen da sauri da faɗin, mai hankali ne ke ganewa, kuma wallahi na yi hankali na gane cewa duk wanda ya yi da kyau to fa zai ga da kyau. Alhaji da DPO suka gyaɗa kai, yayin da Alhajin ya sake magana da cewa, sai kuma batun kes ɗin Habibullah da waɗanda suka ƙulla masa sharri, ina da buƙatar zan ɗaukar masa lauya domin shigar da ƙara kotu don a ƙwato masa haƙƙinsa akan tozarci da sharrin da aka yi masa. Ya kake ganin za a yi? DPO ya gyaɗa kai sannan ya maganta da cewa, abu ne mai sauƙi idan an bi tsarin doka da oda kamar yadda ƙasa ta tanada. Za mu fara jin ta bakin shi wanda aka yi wa laifin, daga nan za mu tattara komai zuwa gaba domin yanke hukunci. Ya dubi Ƙofar Bala, Sajin Tukur Sale da kuma Na'ima, ya ce, ku sani dukkan abin da kuka faɗa a nan shine zai zame muku hujja a kotu, inda a nan ne za ku girba abin da kuka shuka. Ya nuna su Ƙofar Bala ya ci gaba da faɗin, musamman mako da kuka kasance jami'an 'yan sanda, kun aikata abubuwa da yawa wanda ya haɗar da cin amanar ɗan ƙasa da ƙasar baki ɗaya da kuma aikinku. Don haka ina mai shaida muku akan wannan abin da kuka aikata, bayan rasa aikinku da za ku yi, za ku iya tsintar kanku a gidan kaso, don duk wanda ya sayi rariya daman ya san za ta zub da ruwa.
Hakanan duk wanda ya ci ladan kuturu sai ya yi masa aski. Kwallar da na hango a cikin kwalakwalan idanuwansu ne ta tabbatar min da maganar DPO ta daki kwakwalen kansu. A take kwallar ta tsinke tamkar tsinkakken koko, ta fara kwaranya akan fuskokinsu masu cike da tsoro haɗi da fargaba. Cikin kukan suka fara nadama da dana sanin abin da suka aikata, suna roƙon gafara da afuwa kamar za su kwanta ƙasa. DPO ya daka musu tsawar da ta sake firgita su, suka yi tsit, jikinsu na mugun rawa. Ya juyo gare ni ya bani dama ya ce, "Habibullah, gare ka idan kana da abin faɗa." A take aka bawa zuciya ta aiki, ta fara kisime kisiman nuna min tubar da zan ɗana don hawa dokin ɗaukar fansa. Rashin mutunci biki ne, kowa ya yi maka karama. Abin da take ta nanata min kenan domin na amince da ita, har saka take mini akan na nuna musu kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Duk da zuciya ɗaya ce a ƙirjin ɗan adam, amma a wasu lokutan takan zama tamkar guda biyu ko fiye da hakan, saboda mabambantan saƙoƙin da take yi. Ni ma hakan ce ta kasance da ni, domin ban ankara ba na ji wani ɓarin da ke gare ta ya nuna adawa da saƙar da ta farko ta yi min wajen kwantar da ni da nuna min haƙuri shine abin da ya kamata na yi. Dukkanin abin da ya same ni jarrabawa ce. Kuma na karanta hadisin da Abu Huraira ya rawaito wanda ya ce, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi sai ya jarabce shi. Na sake tuna cewa da asuba bayan na yi sallah kamar saukar wahayi a lokacin na tuna hadisin da Ummu Salama ta ce, ta ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi da wata masifa za ta same shi sai ya faɗi abin da Allah ya umarce shi da shi, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Ya Allah, ka bani ladan jarrabawa ta kuma ka maye min gurbin abin da ya fita. Face sai Allah ya maye masa da abin da ya fita. Tuna wannan hadisi a take sai na karanta. Yanzu gashi Allah ya bayyana gaskiya. Na zama gamji wanda sara da sassaka bai hana ni toho ba. Me ya kamata na yi? Haƙuri da yafiya ko amfani da karin maganar Malam Bahaushe da ya ce kowa ya yi maka kankara ka yi masa na itace? Na tambayi kaina. Kafin ɓarin farko na zuciyata ya bani amsa, tuni ɓari na biyu ya fara da faɗin, ka yi amfani da iliminka Habibullahi da tarbiyyarka da haƙurinka da ka gada a wurin iyayenka, don nuna wa duniya kowanne tsuntsu kukan gidansu yake yi, ka yi haƙuri ka yafe musu, domin haƙuri mataki ne na nasara a rayuwa. A yanzu haka Allah ne kaɗai ya san yawan adadin da aka kankare maka. Dan na Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata musiba da za ta samu mumini face sai Allah ya kankare masa laifuffukansa ta dalilinta. Hatta daidai da ƙaya da kataka. Kai muke sauraro Habibullah. DPO ne ya dawo da ni duniyar su, na sauke numfashi na gyaɗa kai. Karab idanuwa na suka fada cikin na Alhaji wanda ya gyaɗa min kai. Fuskarsa cike da kyautatawa ya ce, "Kar ka damu Habibullah, ka faɗi matsayarka, ni kuma zan tsaya maka don tabbatar da an yi maka adalci, an hukunta waɗanda suka cutar da kai, ciki kuwa har da ‘yata ta cikina." A take kaina ya sake hautsinewa, musamman da na kalli Na'ima na ga yadda take kuka tamkar idanuwanta za su zagwanye. Na tuna lokacin da ta mari mahaifina, ta zage shi, ta kira shi da talaka, sai kuma na tuna da soyayya ta da na hango a idanuwan mahaifinta. Na kalli Sale, na tuna da abotar mu tun ta ƙuruciya kafin ya sauya ya zame mana abokin gaba. Na tuna da bakin taban da ya yi min na sharrin abin da na fi tsana a rayuwata, sai kuma na tuna da shi ɗin makocina ne, kuma an umarce mu da haƙuri da makoci da yi masa alheri da kuma daurewa cutarwarsa. Na dubi Sajan Tukur da Ƙofar Bala, na tuna irin lugudan dukan da na sha a hannunsu da zagi da aibatawa. Na tuna yadda suka kori mahaifina da masoyiyata da suka zo ganina. Babana yana kuka amma suka raba tsakaninmu. Sai kuma na tuna da shi ɗan adam fa ajizi ne, mai yiwuwa ta afuwa da yafiyar da zan yi musu shine tsanin da zai kai su ga hawa ta farkin shari'a, kamar yadda Alhaji ya yafe wa Rijalo. Tuna haka da na yi ya bani damar furta hukunci na ƙarshe da zuciyata ta yanke. Na ce duk da Bahaushe ya ce rama cuta ga macuci ibada ne, amma ina ganin haƙuri shine ya fa alkhairi fiye da ramuwar gayya. Don haka na yafe wa dukkan waɗanda suka cutar da ni, ba sai an je kotu ba. A wannan gabar sai DPO ya juya wa muradi na baya, ya tsaya kai da fata akan bai kamata na yafe musu ba, gwara hukunta su domin izina ga 'yan baya masu niyyar aikata irin abin da suka aikata. A take ne kuma na nunar masa cewa yana cikin haƙƙin musulunci ga ɗan uwansa musulmi ya ɓoye aibinsa, ya yi masa afuwa da rangwame yayin da ya yi masa wani abu mara daɗi. Yin haka yana daga cikin manya-manyan haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi.
Saboda ɗan uwanka ba mala'ika ba ne, ba kuma annabi ba ne, mutum ne, don haka ka sitarta shi. A take sai DPO ya aminta da bayani na, har ma da Alhaji. Musamman da waɗanda suka aikata laifi suka tabbatar da cewa sun tuba, ba za su sake aikatawa ba, za su kasance mutane na gari kamar ni. Ba su tsaya iya nan ba, sai da suka gurfana a gabana tamkar yadda fadawa ke gurfana a gaban sarki, suna min godiya cikin kuka da jinjinawa farar zuciyata. Na kalli Na'ima a lokacin da ta sauke girman kai ta gurfana a gabana tana min godiya. A zuciyata faɗi nake, albasa dai bata halin ruwa ba, da kin yi halin mahaifinki da kin more da nagartattun halaye wallahi. Sale kuwa har riƙo hannuna yayi yana hawaye sosai yake faɗin, tabbas ƙarya fure take bata 'ya'ya, kuma na yarda ita ƙarya ramin ta ƙurarre ne. Habibullah, ka zama murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. A yanzu da tura ta kai bango na gane idan rana ta fito tafin hannu bai iya kare ta. Daga nan ya ci gaba da jero min kalaman godiya da ban haƙuri kan ta'addancin da suka yi min, tare da alƙawarin zai zama mutumin kirki ya tuba ga barin saɓon da suke aikatawa. Haka masu Sajan Tukur da Ƙofar Bala suka ɗauki alƙawarin canjawa, za su zama jami'ai na gari masu yaƙi da cin hanci da rashawa don gyara aikinsu da ƙasarsu, domin kar su zama ba su ga tsuntsu kuma ba su ga tarko. A daidai wannan lokacin kiran sallar azahar ya ratsa kunnuwanmu, ma'ana mun kwashe kusan awanni 4:30 zuwa 5 a cikin ofishin kenan ana warware komai. Alhaji ne ya umarce mu da gabatar da sallah kafin a sallame ni na wuce gida. Mun gabatar da sallah gaba ɗaya inda DPO ya yi mana limanci. Bayan mun idar, na daɗe zaune ina addu'a da nuna godiya ta ga Allah da ya kuɓutar da ni, ya yaye mini mayafin sharrin da aka lulluɓe ni da shi. Har ban san ina hawayen murna ba sai da Alhaji ya taɓo ni yana tambaya ta dalilin hawaye na. Murmushi kawai na yi, ban ce komai ba, na share hawayen nawa. Da ni da Alhaji da DPO muka koma ofishin. Alhaji ya sa aka siyo min abinci aka kawo min. Ni dai duk yunwar da nake ji sai na neme ta na rasa. Doki da mararin son ganin mahaifina da Zainaba sun cika ruhina. Burina kawai na gansa a gabana. Da Alhaji ya lura ba cin abincin nake ba, sai ya tambaye ni cikin kyautatawa da kulawa, akwai abin da yake damun ka ne? Dan yanayin da na gani zane akan fuskar ka ya tabbatar mani da walakin goro a miya. Kwalla ce ta cika idanuna, ban ɓoye masa komai ba, na ce masa babana nake son gani. Yayi murmushi ya ce, Allah sarki, ai daga gani ruwa baya tsami banza, amma ka daure ka ɗan ci abincin, zaka fi jin daɗin tunkararsa idan cikinka da nauyi. Kar ka je haka babu nauyi garin murnar ganin sa iska ta yasar da kai. Ya ƙarashe maganar da yar dariya wadda ni ma sai da na taya shi. DPO da ke gefe ma sai da ya murmusa. A haka dai ba dan daɗi ba na tsakura abincin kaɗan na ci, sannan muka fito daga ofishin. Rijali da Na'ima suna harabar police station ɗin. Sai su Ƙofar Bala da ke gefe, na ƙarasa gurin Rijalu muka ɗan yi maganganu. Daga nan na ga Alhaji ya zaro kuɗin da ban san adadinsu ba ya miƙa wa Rijalu tare da faɗin ya hau mota ya tafi gida, ragowar kuma ya yi wa iyali cefane. Sai Rijalu ya fashe da kukan murna yana ta yi wa Alhaji godiya. Nan na ƙara tabbatar da lallai Alhaji ya cika mutumin kirki, shi ɗin mai saka sharri da alkhairi ne. Muka yi ban kwana da Rijalu da nufin za mu haɗu bayan komai ya lafa. Har za mu tafi sai na tsaya cak. Alhaji ya waiwayo ya dube ni da alamar tambaya. Na yi ƙasa da kaina cikin rawar murya na ce, ina so na yi wa Baharu sallama ne. Wane ne kuma Baharu? Ya tambaye ni. Na ce wanda muka zauna tare da shi ni da Rijalo. A take sai Alhaji ya gane shi kuma ya fuskanci dai ba na son tafiya na bar Baharu a wajen. Nan da nan ya yi magana da DPO aka faɗa masa laifin Baharu. Daga nan ya ce yana so ya gana da iyayen yaron da Bahar ya yanka domin a sasanta maganar, musamman da aka fito da Baharin kuma ya ji cewar ni da Rijalo mun kuɓuta, sai ya saka kuka yana neman afuwa shi ma, tare da alƙawarin ba zai sake zama ɗan bangar siyasa ba, tunda ɗan siyasar da ya yi faɗa a kansa ma ko ta kansa bai ƙara bi ba, bai yi yunƙurin ceto shi daga hannun 'yan sanda ba. A nan dai Alhaji ya yi alƙawarin fitar da shi a washe gari, saboda muna sauri zai mayar da ni gida da kansa. Mun fito bakin mota inda DPO ya yi mana rakiya. Alhaji ya dubi Na'ima ya bata umarni, wuce ki shiga mota mu je, ina son ganin ki gurfane a gaban mahaifin Habibullah domin ki bashi haƙurin izgilancin da kika yi masa. Da sauri ta amsa da to, tare da shigewa cikin motar tana satar kallona. Haka muka yi sallama da DPO muka shiga gidan baya ni da Alhaji da Na'ima, su kuma waɗanda suka zo tare da Alhajin suka shiga gidan gaba. Ɗaya ya tuka motar, Bayan Alhaji ya tambaye ni sunan unguwarmu, na faɗa masa. Har mun fara tafiya sai Alhaji ya cillo min wata tambaya, "Kamar na ji kana faɗin mahaifinka makaho ne ko?" Na amsa masa da eh, haka ne. Ya ce, "Dama tun asali makaho ne ko kuma daga baya ne ya game da ciwon makantar?" Na ce, "A'a, daga baya ne ya haɗu da lalurar bayan rasuwar mahaifiyata." Girgiza kai ya ce, "Ayya, to ko dai ya kamu da glaucoma ne?" Na kalle shi da sauri na ce, "Glaucoma? Menene kuma glaucoma?" Ya sauke numfashi ya fara yi min bayani kamar haka. Glaucoma wata cuta ce wacce take lalata wata jijiyar idanu. Wannan al'amarin a hankali yake ƙara lalacewa zuwa wani lokaci. Ana danganta shi da wannan al'amari da matsalar da ake samu a cikin ido, saboda ita wannan cuta ana gadonta ne kuma ba kasafai take nunawa ba sai wani lokaci na rayuwa. Kuma shi ciwon glaucoma shine na biyu a duniya wajen kawo makanta bayan yanar ido. Shi wannan ciwon ruwan ido ne ke taruwa ya ƙi tafiya inda ya kamata har ya kumbura ƙwayar idanun. Kuma daman kamata ya yi a ce duk bayan wani ɗan lokaci wata rariya a ido ke zuƙe ruwan ciki ta maye shi da sabo. To idan rariyar zuƙe ruwan ta samu matsala, ruwan kan ƙaru ya ƙi tafiya. Hakan kuma kan kumbura ƙwayar idon. Idan ƙwayar ido ta kumbura, to gani zai fara disashewa ta yadda mahangar ido ba zai yi aiki sosai ba. Abin da ke sa a kamu da cutar glaucoma kuwa wani sakamako ne na lalacewar ita wannan jijiyar, wadda ita ce take jagoranci na fitar da dukkan wani abin da zai shiga gaban ido. Ya ɗan yi shiru kafin na tanka. Na'ima da ke gefensa ta yi magana a sanye cike da mamaki. "Daddy, yadda kake bayanin nan kamar wani likita, ya aka yi kasan cutar haka?" Ya ɗan murmusa ya ce, "Wani abokina ne Alhaji Bashir ya taɓa kamuwa da ciwon, to a gabana likitan sa yi wannan bayanin, shi yasa na riƙe. Dan ba zan manta ba, likitan ya ce ita cutar baƙar fata ne suka fi kamuwa da ita, yawanci waɗanda suka manyanta, kuma alamar da mutum zai fara gani ita ce kawai zai ga kamar an sa labule a ido ɗaya an rufe ganinsa. Da fara rufewar ganin rabi ne, amma idan ciwon ya yi nisa sai ganin ya rufe rub a idon kafin ɗayan ma ya kamu, ba kamar sauran cututtukan idanu ba waɗanda suke kama hagu ko kuma su kama dama. Wannan ciwon duka idanu biyun yake kamawa, sai dai yawanci ba a lokaci guda ba. Hakanan nau'in cutar glaucoma guda biyu ne waɗanda aka fi sani. Da akwai open angle glaucoma, wannan ita ce wadda aka fi sani, kuma su likitoci suna kiranta da wide angle glaucoma. Akwai wani abu a cikin ido wanda ake kira da trabecular meshwork. To ana iya ganin abin kamar daidai ne, to amma kuma ba wani abin da zai iya wucewa kamar yadda aka saba. Na biyu kuma angle closure glaucoma, wanda ba kasafai ake samun hakan ba, amma kuma an fi samun sa a yammacin Asiya. Suna kiransa mai sauƙi ko matsananci. Idanun ba za su bushe ba, wanda wannan kuma yana sa a ji ba a cikin ido, wanda kuma shine ake gani ya kasance kamar haɗari ne a cikin idon mutum. Wannan yana iya sa mutum babbar matsala a cikin idanunsa. Ikon Allah, to kuma Daddy, ta yaya mutum zai kare kansa daga kamuwa da wannan ciwon kenan? Na'ima ta sake tambayarsa. Ya ce, "Eh to, na ji likitan ya ce hanyar kiyaye makanta daga wannan ciwon bai wuce ta yawan zuwa auna ido ba, kamar sau ɗaya a shekara 2, musamman ga waɗanda a danginsu wani ya kamu da matsalar. Sannan kuma duk wanda ya fara ganin kamar ana sa labule a idonsa, dole ya garzaya asibiti cikin sauri ya duba, idan tiyata ce ta kama a yi. Wasu daga cikin abubuwan da suke sanadin kamuwa da cutar sun haɗar da samun rauni zuwa ga idanu ko kuma ciwon ido, ko kuma wasu hanyoyin da jini ke gudana suka samu toshewa a cikin ido, ko kuma wasu manyan dalilai. Abin yana da matuƙar wuya sosai, amma kuma wani lokacin akan yi tiyatar ta idanu saboda a samu kawo gyara, wataƙila hakan na iya taimakawa su koma yadda suke a can baya." A tare muka sauke numfashi ni da Na'ima bayan Alhaji ya tsahirta. Na girgiza kai na yi magana a karo na farko tun bayan fara bayaninsa. Na ce, "Gaskiya ba na tunanin wannan cutar ce ta kama babana, duk da dai ba mu je asibiti mun tabbatar ba saboda rashin kuɗin da za a duba shi. Sai dai ya yi amfani da magungunan ciwon ido kala-kala tun somu-somin abin, amma ba a dace ba har idanuwan suka makance." Subhanallah, an yi kuskure Habibullah, ai ba amfani da magani ba tare da likita ya gwada ya san menene ba. A daidai lokacin ne muka iso unguwarmu, na nuna wa direba kwanar da za ta sada shi da layinmu. A take gangara ya shiga. Na buɗe baki zan bawa Alhaji amsa kenan daidai lokacin da muka ƙarasa ƙofar gidanmu. Idanuwa na suka hangi Zainabu ta fito daga zauren gidanmu a rikice. Idan ba idanuwa na ke mini gizo ba, kamar nata idanuwan ambaliyar hawaye suke yi. Gabana ne ya yanke ya faɗi a yayin da wani tunani ya ɗarsa a zuciyata.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade